Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha mai suna Mai Bare ta TV daga wannan ƙasa tamu ta Najeriya, daga wannan gari namu na Kaduna. To alhamdulillah yan uwa, yau dai asirin Wahabiyawa ya tonu. Na je na yi karatu a tashan Sarki Zaki, yadda Idris ɗan tashan Bauchi yake zagin maulidi, yake zagin masu maulidi. Mun ji inda Idris ɗan tashan Bauchi ya ce maulidi iskanci ne, mai yin maulidi ma ɗan iska ne. Sannan kuma ya ƙara fito da wani sabon salo, ya ce gara kashi da maulidi, gara kashi da maulidi, kuma ya ce mai maulidi iskanci ne, mai yin shi ɗan iska ne. To yau na tona wa Wahabiyawa asiri, inda na kawo bidiyo aka sa a tashan Sarki Yaƙi, Sarki Zaki, inda Abubakar Gumi ya je maulidi a ainihin garin Kaduna. Eh, aka yi maulidi tare da shi. Amma ku ji abin da wannan ɗan tashan yake cewa tukunna, kamun nan sai in sa muku inda Abubakar Gumi ya je maulidi a garin Kaduna, insha Allah kowa ya gani da idanunsa.
Gara kashi da maulidi. Kashi an faɗi da ra'ayi. Da kafa da ka shiga bayan gida, da abin da zaka faɗa, da kafar ma da ka ɗan shi gingita, da in ka fito abin da zaka faɗa, duk akan kashi. Wallahi tallahi manzo Allah bai abuji kalmar maulidi ba ma. Kalmar ma bai ambata ba. Don haka in kuka samu yan bid'a ku ce gara kashi da maulidi, gara kashi da maulidi, gara kashi da maulidi. Yawa, yawa.
Kaji yawwa yawwa, kaji mahaukaci a gaban mahaukata. Wai har ya rantse manzon Allah bai ambaci kalmar maulidi ba, har ya rantse. To kai dan tashan Bauchi, jahilin jahilai, na gaya wa duniya kuma ina nan zan gaya wa duniya, wannan mutumin da kuke gani akwai shafin iska tattare da shi, akwai shafin aljanu. Zan sa a yi takanas ta Kano a kawo min kai tun daga Bauchi, zan maka rukiya in Allah ya yarda. Ka rantse wai manzon Allah bai ambaci kalmar maulidi ba, annabi bai taba ambatan kalmar maulidi ba. To bari mu karanta maka, mu baka karatu, kai dan tashan Bauchi, jahilin banza, jahilin wofi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisi ingantacce wanda malaman hadisi sun rawaito a cikin littattafansu. Bukhari, Muslim, Ibn Majah, Tirmidhi, Abu Dawud da Nisa'i, duka wa'annan sittu sai sun ambaci kalma, sun ambaci, sun kawo hadisi a cikin littattafansu. Wani hadisi ne? Annabi ya ce kullu mauludin yuladu alal fitra illa anna abawayhi yuhawwidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisani. Dukkan abin haihuwa ana haihuwar shi ne akan addinin musulunci, sai dai iyayensa in kirista ne su mai da shi kirista, in yahudawa ne su mai da shi yahudawa, in majusawa ne masu bautar rana su mai da shi majusawa. To kace kalmar ma maulidi annabi bai taba ambatanta ba. To kaga wani ya tabbatar da cewa kai jahilci ne ko kuma a san zuciya ne, batacce ne kai Idris dan tashan Bauchi, kake batar da batattu. Wannan kenan. Sannan hadisi na biyu wanda Imam al-Bukhari ya rawaito, wanda Ibn Hajar al-Asqalani ya kafa hujja da shi akan maulidi, qadiman nabiyul madinata, manzo Allah ya zo, ba wannan hadisin ba, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zaka yawmun su'ila rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, an tambaye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an siyami yawmis naini, game da azumin da annabi yake a ranar Litinin, sai ya ce zaka yawmun wulidtu fihi, a wannan rana ne aka haife ni. Ga kalman wulidtu, maulud, wulidtu fi, aka haife ni a ciki. Annabi ya murna da ranar haihuwarsa. To ku ji wannan dan tashan Baucin abin da yake cewa wai gara kashi da maulidi. To tun da gara kashi da daman ka ce maulidi iskanci ne, ba mu yin shi dan iska. To yanzu kaga kama Malam Abubakar Gumi raddi, kama Ibnu Taymiyya raddi, domin Ibnu Taymiyya ya ce fa ta'zimul maulidi, kun ga girmama maulidi, wadda ka zo mausiman, da rikan shi taro, kar ya balu ba'dun nasi, hakika wasu shashin mutane suna aikatawa, wa yakunu lahu fihi ajrun azimun, a cikin maulidi akwai lada mai girma, li husni qasrihi, saboda kyakkyawan manufa, wa ta'zimihi li rasulillahi, da kuma girmama manzon Allah da ake yi. Ibn Taymiyya ce akwai lada mai girma, ka ce ba mai yin shi sai dan iska. Kaga nan ma kama malamin ka Ibn Taymiyya raddi. Sannan ku duba ƴan uwa, ga Abubakar Gumi, Abubakar Gumi a wurin maulidi a nan garin Kaduna. Abubakar Gumi, Abubakar Gumi a wurin
Muhammadu. Don maulidi.
Abubakar Gumi, bari nuna muku shi. Abubakar Gumi a wurin maulidi a Kaduna, bari in nuna muku gashi. Abubakar Gumi a wurin maulidi a Kaduna. To ga Abubakar Gumi gashi nan. To Kun ga wannan Abubakar Gumi ne. Abubakar Gumi ne a wurin
ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه.
Kuma ni na faɗa, shekara 40 zuwa yanzu, daga haihuwar mu mu dai zuwa yanzu, ba mu taɓa ganin 'yan Izala Wahabiyawa sun yi. In wani ma zai ce taron wa'azin ƙasa ne, ƙarya ne, maulidi ne. Ga yara kuna kallo suna zagaye. Ai an san dai babu wanda suke zagaye da 'yan makaranta da tuta a hannu sai maulidi. A Tudun Wada, a unguwarmu aka yi wannan taron, a stadium ta Tudun Wada. A nan Abubakar Gumi ya je wajen maulidi. Gashi kuna kallo da idanunku. To sai shikenan, Wahabiyawa yanzu kuma malamin ku raddi, kun ce malamin ku kafiri ne da bakin ku. Wallahi tallahi da bakin ku kuka kafirta malamin ku. Kuma duk Kaduna State, mu 'yan Kaduna ne, haifaffun Kaduna, 'yan Tudun Wada. Kuma duk wani wa'azin ƙasa da ake yi a Kaduna, a unguwarmu ake yi. Ba mu taɓa ganin Wahabiyawa za su yi wa'azin ƙasa sun kai stadium ba tun da aka haife mu shekara 40 zuwa yau. In kuma an taɓa yi, wani ya zo ya gaya mana an taɓa yi, domin a gaban idan mu daga shekara 40 zuwa yanzu ake a 'Yan Lilo ake yi, ko kuma a layin Kosai Tudun Wada. A 'Yan Lilo ake wa'azin ƙasa shekara 40 zuwa yau, a 'Yan Lilo ake wa'azin ƙasa ko kuma a Tudun Wada. To wannan maulidi ne Abubakar Gumi je 1980 something ne ko 70 something ne, za ku gani a ainihin tarihin bidiyon. Abubakar Gumi ya je maulidi. To yanzu ka ga yanzu ɗan tashan Bauchi, ka ma malamin ka raddi da kanka, ka ce ma Abubakar Gumi ɗan iska daga bakinka, domin ka ce ba mai yin maulidi sai ɗan iska, maulidi iskanci ne. To ga wanda suka ce ai maulidi kuma sun je wajen maulidi. Ibn Taymiyyah ya ce ai maulidi, sannan kuma Abubakar Gumi ya je wajen maulidi. Wassalamu alaikum warahmatullahi.